Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu a cikin shirinmu na Ina Mafita. Daga wannan YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ko kuma yau ka fara kallon shirye-shiryen da muke gabatarwa, to a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, like da kuma sharing, saboda duk lokacin da sabon shirinmu ya fito za ku same mu kuma za mu turo muku. To yau shirin namu zai ɗora kamar yadda muka saba. Shi ma ba za mu karanta gaba ɗaya ba, za mu ɗan tsinci ɗaya biyu haka domin shirin namu wato ya samu gurbin da za a tattauna sosai. Akwai lambar da ake bayarwa don a turo saƙo, ita ce 07035151376, 07035151376 ita ce lambar da za a dinga rubuto mana tambayoyi idan muka shigo shirin, insha Allahu sai a dinga ba da amsa. Muna tare da Malam Abdulkadir Al'ahmad. Malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To Malam, kamar yadda muka ce yau za a ci gaba da ɗorawa ne akan illolin rushewar aure akan 'ya'ya. To su ne na wannan, amma dai na ce sai mun karanto tambaya tukunna. Wannan ce, "Assalam, ina yi muku fatan alkhairi, don Allah ku ba mu shawara, ƙanwata ce suke samun matsala da mijinta. Mun yi zaman sulhu har ba adadi. Yanzu haka sun yi faɗa har da duka, kuma ya gaya wa mahaifiyarsa sai ta ce kawai ya sake ta. Shi ne muka ce ta dawo gida tunda abin ya ƙi tsawon wata ɗaya shi bai zo ba, to kuma ko bai yi sakin ba ne dai kawai an ce bisalam." To wannan ita ce tambayar.
To dangane da irin wannan tambayar da ma wasunsu, ba ko da yaushe ne muke ya kamata mu dogara da maslaha daga ɓari ɗaya ba. Dukkan abubuwan rayuwarmu abin da ya tabbata shine duk maganin da ka gwada ka ga bai warke ba, ba a warke ba, ko asibiti muna canjawa ne. Shi ma likita in ya ba da prescription ba a warke ba baya cewa wannan ciwon ba zai warku ba. A'a, yana canja dabara ne. To a irin wannan duk da muna ƙaranci na santa ko kuma gurare da ake buɗewa domin warware irin waɗannan matsalolin, wanda musamman a irin garuruwa namu kamar Kano, kusan fitacce shine na gwamnati Hisba. Shi kuma har yanzu al'adarmu tana da ɗabi'ar cewa duk wanda ya kai ka gurin wani na waje ƙara ya kai ka. To amma lallai yanzu irin wannan cases ɗin da 'yan uwansu suna buƙatar tuntuɓa na masana akan zamantakewa. Tuntuɓar masana akan zamantakewa. Kuma duk wanda za a tuntuɓa ku gaya masa cewar gyara kuke so ba haƙƙinku kuke nema ba.
Ƙwarai, ba haƙƙi.
Saboda irin wayannan da yawan lokaci abin da ake maganin ba shi ne matsalar ba. Idan an biyo mu mun zo akan alamun rushewar gidan aure, za mu gane wani laifin da muke ta ƙoƙarin sulhunta a tsakanin yaranmu ba shi ne laifin ba. A'a, shi ya zama laifi ne saboda auren ya rushe ba shi da garkuwar jiki. Amma da yana da garkuwar jiki irin wannan laifukan sai a yi dubu ma ba wanda ya sani.
Sosai.
Wata ta zo ana rigima har za a kashe aure, sai da aka zo fa 'yan uwa suka shiga suka gano wai ashe mijin ya sai da kayan ɗakin, ya sai da kaza, duk sun ci abinci. Da kanta take ɗaukan kayan ta je ta kai wa dillalai a siyar, ta ranta ma kuɗin su ci abinci su waye.
A siyar.
Amma yanzu kuma da faɗa ya taso, ta zo sai an kashe aure.
Eh, kai.
Suna cewa ai bai shi da imani, gara a kashe aure, ya siyan mata da kayan ɗaki. Na ce a kwana ɗaya ya siyar. Na ce ku tambaye ta yaushe, ta ce waccan shekaran ma da kuɗin kujerunta aka biya kuɗin haya waccan. Na ce to me yasa tun sannan ba ta yi ƙorafi ba sai yanzu?
Sai yanzu.
Na ce wata matsalar ce ɓoyayya.
Sosai ta kawo.
To da yawa iyayen ma'aurata suna ganin wai sulhun aure wani abu ne wai gama garin da kowa zai iya shiga ya yi shi.
Zai iya shiga.
Akwai matsalolin da za ka iya warware su. Wasu financial problem ne. Idan ka zo da 5,000 ɗinka ka ba matar ko ka ba mijin ko ka ba su rabin buhun shinkafa, za a yi wata 2 ba a kuma faɗan ba. Amma akwai waɗanda they are too psychological. Sai an yi tunani za a gano tushen matsalar.
Amma haƙurƙurtar da ma'aurata ko kuma razana su da fusata su, taho gida ki rabu da shi. What idan abin yana da alaƙa da ƙarfin tattalin arziki? Daman da ya saba yana iya ciyar da ita a daɗin rai, yanzu duniya ta canja mar. Ya kasa, sai kuka ɗauke ta da 'ya'yan. Kun ba shi sauƙi.
Ya huta. A, ya huta.
Me yasa zai zo?
Ba zai zo ba.
Ko ni ne ya zan zo? So dole gaskiya a tuntuɓi masana ko ku kira wannan lambar da kuka yi message a tattauna.
Ba za ka zo ba.
Akwai tambayoyin da in an yi, mai yiwuwa za a iya samun bakin zaren insha Allahu. Amma dai da baya son ta tuni ya sake ta. Amma dai abin duk da ya sa zomo ya fito daga rami ya faɗa wuta, lallai babba ne.
Faɗa wuta. Babba ne.
Duk dalilin da zai sa namiji da ya gama lallaɓa mace ya aure ta ya kai ga dukanta, to wani abu ne babba. Wanda gaskiya manazarta suna cewa a buɗe ƙwaƙwalwa, a haska tunani sosai, a yalwata zuciya gurin fahimtar wannan abu. Allah muke roƙo ya datar da mu, amma ba wai matsala ce ta wai mutu kwakwai rai kwakwai ba.
Amin.
Wala abu ne mai sauƙi da za a warware. Kuma sanda za su koma su yi zaman su za ku sha mamaki. Allah ya datar da mu.
Amin. Assalam. Ƙari akan abin da ke ruguza aure shine rashin sauke haƙƙi da maza ke yi, sannan da rashin ƙwatar wa mace haƙƙi a yayin da mijin ke zaluntar ta. To wannan kamar abu biyu dai na fahimta ko?
Abu biyu ne suka kawo akan ƙari wanda mu da muka zo muka faɗi dalilan sabubban da suke kawo rushewar gidan aure, mun saka wa'innan amma ta bayan gida.
Yawwa, yawwa.
Zancen gaskiya wannan dalilan da kika faɗa ko ka faɗa su ne ma suke kawo rushewar gidan aure ba rashin su ba.
Sosai, sosai.
Duk matar da ta ɗauka za ta fita ta saka ‘yan uwanta ko hukuma su ƙwatan mata haƙƙi a gurin mijinta, to ta tabbatar yanzu babu mawadda ba rahama.
Babu.
Duk wanda ka ƙwaci haƙƙi a gunsa baya jin kai masoyinsa ne, baya jin kai ka cancanta ya tafi da ƙuruciyarsa gurin gina maka rayuwa. Baya ji, shaiɗan yana zare masa mawadda da rahama, yana zare masa ƙaunarka da jin ƙanka daga cikin zuciyarsa. Shi ya saka wani daga cikin manyan alƙalan ƙasar nan ya riƙe kotu gaba ɗaya. Ya ce gaskiya kotuna an musu tsari ne na karɓar haƙƙi ba kawo maslaha a cikin al'umma ba.
Al'umma ba.
Shi ya saka in ɗa ya kai babarsa ƙara sai kotu ta ƙwatan masa haƙƙinta. Amma ya za su ci gaba da zama a matsayinsu na uwa da uba ba ruwan kotu.
Wannan ne kuma fa ba ruwan kowa.
In maƙoci ya kai maƙocinsa, yanzun nan muka faɗa a tambayar da muka amsa, muna da masu hadara, civilization, cewar wanda ya kai ka ƙara ma ba masoyinka ba ne. Mun taɓa faɗa yadda wani ya dinga nanata lokacin da za mu yi sulhun aure, yana mutumin da ya kai ni kotu shi za a ce za mu yi sulhu da shi. Ai ya koma kotun tunda so yake a ci mutunci.
Ya ci mutunci.
So zancen gaskiya mata, in kuna son gidan aurenku ya inganta, ku cire maganar fitar da haƙƙin nan 100%. Duk abin da Allah ya ɗora na haƙƙi a kan miji, tushen abin yana hannun Allah. Ciyarwa, shayarwa, tufatarwa, gurin zama, dukansu sunansu arziki. Sai Allah ya ce wa ma min dabbatin fil ardi illa alallahi rizquha. Ba wani mai rai da yake tafiya a doron ƙasa face arzikinsa yana hannun Allah. In mun yi sallah ma'aiki ya koya mana, Allahumma la mani lima a a'ɗaita wala mu'diya lima mana'ata. Ya Allah, babu wanda yake hana abin da ka bayar, babu wanda ya isa ya ba da abin da ka hana. Yana tuna mana cewar duk wanda ya riƙe maka haƙƙi, ka koma gurin Allah.
Gurin Allah.
Shi wannan mutumin sababi ne. Wata mata bagwariya ta zo muna tattaunawa, sai take faɗa akan wannan haƙƙin. Ta ce shekararsu 21 da mijinta. Ta ce wallahi malam, a shekarun nan haƙƙi dai na ciyarwa, tufatarwa, gurin zama bai sauke mana na shekara 2 ba, ni da 'ya'yana.
A shekarun.
A shekaru 19. A haka muke zaune da shi. Na ce to tubarkalla, kuma ga ki nan ɓulɓul da ke.
To kuma ana haihuwa.
Ga komai, ga 'ya'ya, kin ci wajen 'ya'ya bakwai.
Eh.
Har wasu suna jami'a, ɗaya ya aure. Duk garin yaya aka yi haka? Ta ce wallahi malam, Sai dai mu zage dantse na daki jikina da ɗanyen kara.
Ta nema.
Mi sana'a kaza, mi sana'a kaza, mi sana'a kaza. Na ce to yanzu kukan da kike yi shine na Allah ya canja sababin arziki. Da ya so duk abin da kuka ci ta hannun mijinki zai biyo, ya samu ƙofar yi muku gori da wulaƙanci. Da bai baku ba, sai Allah ya baku iko kuka yi sana'a ya albarkaci sana'ar kuma kuka samu rayuwa.
Iko da dama.
Yanzu me ƙorafinki? Channel hanyar kawai da Allah zai bayar ya canja.
Ya canza.
Da yawan mutane, Anty Lami, Allah yana hana su su yi mana wani abu na arziki saboda ya san ɗabi'arsu. Akwai wata yanzu na sani tana nan tana ji tana buga ƙafa ta ce da mijinta ake.
Ake.
Wallahi akwai mutumin da in ya miki rana sau ɗaya, Anty Lami, wataran in ya miki gori sai kin gwammace ba a halicce ki ba. Sai Allah ya hana shi damar. Wani mai mugun nufi ne, mai mugun nufi ne, Anty Lami, wallahi a gidanku sai Allah ya bashi kamfar hannu. Sai a hana shi samun. Wani mai gori ne, wani mai cin mutunci ne, wani mai yaga rigar mutunci ce ma ba cin mutunci. Anty Lami, wallahi sai Allah ya hana shi damar ya taimake ki. Ba dai sai ya taimake kin ba? To Allah sai ya hana shi.
Balle hakan ta faru.
Sai ya zama kuna zaune lali wala alayya ke da shi. Bai taɓa mora miki ba. Idan duniyan nan arzikinsa ne, Anty Lami, ke labari kike ji. Balantana har ta kai da ya yi wani abu da wataran zai zo ya goranta mikin da za ki zo kai da na sani rai ya zo yana ɓaci. To shi ya saka wannan maganganu ne na lallashi ga 'yan uwa mata. Wallahi tallahi ba duka lokaci ne wanda ya danne maka haƙƙi Allah yana nufin sharri da hakan ba. Wataran wallahi Allah ya san ɗabi'ar mazajen, Anty Lami, sai ya hana, ya san halin jaki sai ya hana shi ƙaho.
Ya shi ƙaho ba.
Amma wallahi akwai mijin da kina zaune da shi ne da niyyar aure saboda talauci, saboda san abin hannunsa, shi ya hana shi yin wani abu. Wata yarinya 'yar duniya ta ce ni ba na son ai mutum mai faran-faran. Wata ce ta kawo ƙarar mijinta, ta kawo ƙarar mijinta irin mutanen nan ne masu nunkufurci magana ma 'yan uwanta ma in sun zo baya kula su baya kaza. Ita waccan ta ce ka ji sha-sha-sha. Ni ai ba na son mutum mai wannan miji mai wannan faran-faran ɗin.
Mai faran ta washe baki da kowa.
Kowacce ya gani ya bi ta.
Eh.
Ya ce ai yadda Bahaushe ya ce nagari na kowa mugu sai mai shi.
Mugu sai mai shi.
Ni na fi son nawa a haka. Yana nan cunkus magana bata ishe shi ba.
A ƙyale mata kayanta haka.
Mu zauna nawa ne. Kin san ƙabilu suna da karin magana suke cewa wai mace mai kyau tamu ce, mummunan mace tawa ce.
To fa, lalle kam.
Eh, a to mai kyau ya ce ai kowa binta yake.
Eh, ta ƙwarai, haka yake. Haka yake.
To yawanci ba mu da wannan gogewar sai mu ɗauka kawai in dai Allah Subhanahu wa ta'ala ya hana mu samun abin da muke son samu ta ƙofar da muke so, to Allah ya mana azaba. Wani fa mahaifansa ne za su tozartar da shi kuma Allah ya ɗaukaka shi.
Ƙwarai.
Balantana mijinki, ki tsaya kina ta kokawan neman haƙƙi.
Ballantana miji.
Mun ba da misali, muka ce kamar mutum ne yanzu a ba ya ba wani mai kuɗi ya bashi miliyan 2 ya ce fita ƙofar Freedom ka raba mutane. Shi ko mai kuɗin ya zauna daga cikin gate yana kallo yadda ake raban. Sai ya ga wasu an ware su an ƙi ba su, sai ya dinga cewa ku zo nan ku karɓa a gona. Su kuma sai su ƙi zuwa gunsa, su dai ci gaba da bin wancan, yana hankaɗe su suna bin sa.
Wancan.
To kamar haka Allah yake ganin duk wanda ya dage sai wani ya yi mar arziki. Shi Allah yana cewa ku zo, tushen arzikin yana gona. Duk wanda ya ka riƙe shi za ka tashi, ya doke hannunka, Anty Lami, so yake ka koyi tashi ba tare da shi ba.
Ah, da sosai.
Mata mu daina zama sakarkaru da za mu yi ta kallon wayaƙoƙi. Wani fa bai ma sauke haƙƙin Allah da yake kansa ba.
Ballantana.
Wata ta gaya man ta ce wallahi sai sun rigima da mijinta wataran yake yin sallah. Kuma tana nan tana cewa wai baya sauke haƙƙinsu. Dan shashanci. Saboda haka ba ma maza su sani mafi girman haƙƙi da za ka ɗauka wanda wallahi ba sai ka nemi wani ba in kana so, shine ka tozartar da haƙƙin duk wanda Allah ya ɗora haƙƙinsa a kanka. Mu sani wannan. Amma ku mata mu daina cewa wai sai wani ɗan adam ya taimake ka ko ya baka haƙƙi 100% za ka rayu. Wai har ki ga wai in kin cikon cefane taimakonsa kika yi, in kin kaza taimako kika yi, har ciwuka su kama ki. Ku tashi tsaye gaskiya, neman haƙƙi na gaba ɗaya yana ɗaya daga abin da yake rushe alaƙa da kowaye ma. Wallahi ba alaƙa aure ba.
Aure kaɗai ba.
Anty Lami, kada ki ce na buga misali da ke, amma nan gidan Freedom ki ce wai haƙƙinki za ki nema 100% sai an miki kaza, ke ce ƴan lele, sai an kaza, aikin zai yiwu?
Taɓɗijan.
Wataran ba da dabara za ki aikin ba, su ma ba da dabara suke zama da ke ba, wataran a zauna, ba haka ne rayuwan ba?
Ƙwarai sosai. A cuɗi juna kawai.
To sai wani ɗan adam da Allah ya haɗa ku ke mata kun san wai ɗaukan nauyi na dindindin. Anty Lami, da yawan mata ba su san wannan ba. Da kika ji Allah ya haɗa falalarsa da kuma wabi ma an faɗu, ya ce ya ɗaukaka maza akan mata saboda falalarsa, ya ce wabi ma an faɗu da kuma ciyarwa da suke. Kun san daraja da nauyin ciyarwa? Anty Lami, Allah cewa da ɗan adam zai mallaki abin da yake cikin duniya, wallahi da ya kame ya ƙi bayarwa saboda tsoron talauci da tsoron kai ya ƙare.
Talauci sosai.
Ɗabi'arsa fa kenan. Sai Allah ya ɗora kuma nauyinki akan wani ya ci da ke.
A kan wannan.
Ai wannan abin da yake yi ku taya shi da addu'a. Kuma abin da kuka samu ku kalli yanayi ku koyi rayuwa. Gaba ɗaya kina buƙatar miji ne shekara 20. Wallahi in kina da hankali shekara 20 kacal. In Allah ya ba ku haihuwa a shekara 20 ɗanki ya kai 18, kin koya mar irin ɗabi'ar da kike so namiji ya tashi a kai. Wannan wata ce ta koya mar. In kika lallaɓa a inuwarsa za ki raini naki. Yaran nan masu wayo in kika tsaya kika yi rainon, Anty Lami, za a ji kanku. Wani abu da za ku ci na abinci zai gagare ku da taimakon Allah. Shi kuma daga nan zai dawo wuyanku ya fara buƙatar ku.
Buƙata. Ƙwarai.
Amma kina nan kin hargitsa rayuwa, kin saka wa yara firgici. Kai bari ma mu koma illar rushewar gidan auren akan mu.
Eh, to bari kan mu fara wannan ɗin a 07035151376, 07035151376 ita ce wacce za a rubuto tambayoyi domin mu ba da amsa.
Tunda tana da alaƙa.
Za mu bar wannan tambayar a nan. Malam, sai mu koma daman gashi kuma abin zai zo ya jawo ya dawo ya haɗe da dama abin da za mu tattauna.
Ai abin yayi daidai.
Ya yi daidai.
Mai ido ɗaya ya leƙa shantu.
Rushewar aure akan 'ya'ya.
Mai ido ɗaya ya leƙa shantu.
Lalle kam ya lalle kam duk ɗaya.
To dama in biyun ne sai ya manne ɗaya.
Sai ya manne ɗayan.
To wannan yana ɗaya daga cikin tasiri. Duk lokacin da kika tafi neman haƙƙinki a gurin mijinki, ki sani kina koya wa ‘ya'yanki wata ɗabi'a ne. Ba za ka ji neman haƙƙi a kan mutum ba, Anty Lami, sai zuciyarka ta tabbatar ya zalunce ka. To idan kika nuna wa ‘ya'yanki cewar na gaba da su yana iya zama azzalumi, to kin rushe musu rayuwarsu. Za su fara yi wa duk wanda suke mu'amala da shi hukunci. Shi kuma na ƙasa in zai hukunci, rayuwa ta ɓaci.
Ƙwarai.
Malamai suka ce kana bin liman sallah, sai ya tashi bayan zai zaman tahiyya, sai kuka yi mishi tasbihi, bai dawo ya zauna ba, aka ce sai ku bi shi. Innama ju'ila al-imamu li yutamma bihi. An saka shi ku yi koyi da shi. To lokacin da kike neman haƙƙi a gidan aure, illar farko da rigima take jawowa kenan shine kuna ba wa ‘ya'yanku ƙwarin gwiwar su dinga yin hukunci akan ɗabi'un mutane.
Mutane sosai.
Ko waye ko wannan mutumin. Wannan abubuwan da muke gani a social media, yaro ƙanƙani, Anty Lami, zai fita ya zagi shugaba, ya faɗi wane azzalumi, wane kaza. Wallahi yana ɗaya daga tasiri na rusasshen gidan aure.
Hoto sosai, hoton gidansu ne.
Amma akwai yaron da in aka ce wane ya kuskure, zai ce ai linzami ya fi ƙarfin bakin kaza.
Bakin ba kaza ba.
Ni ban isa in faɗi kuskuren wane ba. Tarbiyya kenan. Amma naturally gida an san miji shine shugaba, mata mai bin sa. To daga ɓangaren ki ke mace, challenging authority ɗin mijinki, wallahi kin buɗe wa 'ya'yanki ƙofar ke ma su zo su yi challenging authority ɗinki. Rushe gidan aure na farko tasiri shi ke shine yana lalata fiɗirar yaro ɗan adam. Madadin da yana ganin iyaye, duka yaro in ya tashi gani yake babansa ya fi kowa.
Sosai.
Wallahi da a ce duk wanda ya fi kowa ƙarfi a duniya, shugaban 'yan sanda sojojin Najeriya Dodon Bare zai zalunci yaro ɗan shekara 1 ko 2, yaron zai ce sai na gaya babanmu.
Mm.
Saboda belief ɗinsa da ƙwarin gwiwansa, babansa ya fi kowa ƙarfi. In yana da buƙata ta kuɗi zai ce zan gaya babanmu ya siyo mun. To haka yake ganin uban wani mutum na daban. Sai kika zo a kan rigima kika rushe mai ya raina uban. Ba zai ga alheri daga gunsa ba, kuma ba shi da ƙuwwatut tamyiz, ba shi da ƙarfin halin rarrabewa da zai ce eh, babanmu a gu kaza ya kuskure, amma a gu kaza dole a bi shi, dole a jinjina mar.
Sosai.
Kawai in kika ba shi hoton babansu mutum banza ne, zai gan shi a mutumin banza.
Mutumin banza kawai.
Daga rannan kuma zai fara raina authority. Shine in ya fito ba na gaba, kuma ke ma abin da ya ci doma ba zai bar awai ba.
A ba zai bar awai ba. Ina.
Illarsa kenan a gunsa na farko, yana sa yara su zama marasa tarbiyya. Na biyu, idan ya zamana dalilin rushewar gidan auren zalunci ne na miji da yake wa iyalansa, to yaro zai taso ya zama azzalumi. Wa'innan yaran da muke
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله.
Wa'innan yaran da muke gani suna iya ƙwace waya ko akan waya su caka maka wani abu. Mafi yawansu bincike gama gari domestic violence ne, rigimar cikin gida ce take tarbiyyantar su a haka.
Mm.
Yana farawa daga ƙanƙanin abin da muke rainawa. Akwai wani abu, bari mu yi wani saken zance. Aunty Lami, akwai wani value, culture and value. Wani gini ne na ƙwaƙwalwa da yake hukunci akan abubuwan da suke faruwa. To Allah ya gina ɗan adam akan wannan abun ya zama instinct, ya zama irin inheritant a cikinmu yake, kuma yana aiki a kowane lokaci. Shi yasa yanzu Aunty Lami kina ɗan sahu ko kina bayan mota ana tuƙa ki, wallahi kina waiwayowa da za ki ga wani ya mari wani, sai kin yi hukunci, sai kin ce ka ga wani azzalumi ko kuma kin ce ka ga wani mara kunyar yaro.
Mm.
Haka zuciyarmu take. To shi ma yaro lokacin da aka samu rusasshen gidan aure, zuciyarsa tana nan tana hukunci akan wa'innan mutanen. Su waye mutanen? Babansa da babarsa.
Da babarsa.
So lokacin da ya gamsu cewar babarsa ce mara mutunci, shi yasa babansa yake hana su abinci, to ya ɗauki ɗabi'a. Wallahi haka zai yi rayuwarsa. Zai iya azabtar da kowa da kowane irin nau'in azaba. Tunda mafi ƙaranci munin azaba ai yunwa, ya taso babansu zai aike shi ya siyo mar abinci ko zai tafi gidan abinci bayan ya san duk gidansu ba a ci abinci ba.
Ba a ci abinci ba.
Saboda haka yaro zai taso ba shi da tausayi a cikin zuciyarsa. Kin ga ga rainin mutane, ga rashin tausayi na biyu.
Ga raina
Idan daga ɓangaren uba ne zai koya mai wannan rashin imanin. Idan ta kai ga tambayar da aka yi mana a farko, har uba yana iya dukan, miji yana iya dukan matarsa, to yaro zai taso nasaba ko alaƙa ba ta hana shi ya ma rashin mutunci.
matarsa.
Zai zama sabo da kaza baya hana yanka.
Eh, baya hana a yanka ta.
Shine yaro sai iya haura maƙotansa ya kashe maƙocinsa domin ya ɗauki abin duniya abunsa. Sannan abu na uku, idan ya zamana shi ma daga ɓangaren uwa, ya zama uwa ta zaƙe gurin neman haƙƙinta, har ta kai da Anty Lami takan iya ɗaukan dukiyar uba ta yi tasarrafi da shi da sunan ai haƙƙinta ne. To abin da take nuna yaro zai zama soja malamin kansa. Shi ma zai iya ɗaukan haƙƙinsa a duk dukiyar da take hannunsa. Da an kai shi kasuwa, ya gamsu mai kasuwan nan baya sallamarsa, zai saci dukiyarsa da sunan ya biya haƙƙinsa.
Ƙwarai.
Duk inda ya tsinci kansa. Shi ya saka yana sannan hali yana naso. Wannan gaɓar bari mu ɗan dawo minti 2 da akwai masana da yawa ko manazarta a halin ɗan adam, zamantakewar ɗan adam, Anty Lami, da suke da fatawar cewar idan miji ya ƙuntata mace ta iya ɗaukan dukiyarsa ta yi tasarrafi. Saboda wata fatawa da aka taɓa samu ma'aiki ya bayar, wanda a lokacin ta yi daidai ba da yanzu ba. To daga ciki akwai waɗannan abubuwan guda biyu. Hali yana iya naso, sannan na biyu yana iya zama yaro ya taso da wannan ɗabi'a. Ke ma lokacin da kika yi aiki da hankalinki a matsayinki na uwa, Anty Lami, ya ce zai sha alawa bayan ya sha da safe da rana, kika hana shi, zai je ya ɗauki kuɗinki a inda kika ajiye, ya je ya sai wannan alawar saboda ya gamsu duk wanda ya hana ka abin da kake so, ka nemi hanyar da za ka samu. Daga cikin abin da ya tserar da al'ummar da muka zauna lafiya, mafi girmanta, Anty Lami, shine yara sun taso a gida sun ga mahaifiyarsu tana bin ra'ayin babansu wanda bai mata daɗi ba.
Babansu.
Sai suke gane ashe na ƙasa daga cikin ɗabi'un biyayya shine ka haƙura da hukuncin na sama ba tare da ka koka ba. Sai ya zama suna iya bin Allah lokacin da Allah ya ƙuntata arzikinsu. Suna iya rayuwa a kasuwa lokaci su koyi kasuwanci lokacin da ake cutar da su. To amma lokacin da ya zama an koma rayuwar sai na fidda haƙƙina, to sai ya zama 'ya'yanmu sun fito sun kasa rayuwa. Sai ya fito yanzu yara ba za su iya, Anty Lami, yi wa ko gemunka yana jan ƙasa ba zai iya haƙuri na ya saurari ma me za ka faɗa ba.
To,
Saboda haka ya taso a rusasshen gidan aure wanda mahaifiyarsa ba ta iya sauraron babansa ya gama magana.
taso ya kama.
Ita ma ba sa iya sauraron ta ta gama magana. Shi ma na ƙasa baya iya sauraron babban yansa ya gama magana. Saboda yana jin shi ma ya isa a saurare shi, haƙƙinsa ne. Abu na uku kenan. To wannan kuma yana ɗaya daga abin da ya sa wa yara baƙin jini da rashin son a yi mu'amala da su. Saboda girmamawa tana farawa ne daga lokacin da wanda yake gaba in yana bayani na ƙasa ya saurare shi. Amma daga lokacin da na ƙasa ya kasa sauraron na sama, to magana ta lalace. Wasu sun je gaban ma'aiki, sai uzuri ya kai su, sai ma'aiki ya ce a yi bayani. Sai wani yaro ya tashi zai yi bayani, sai ya ce kai zauna ba babba, babba ya tashi ya yi bayani. Tarbiyya kenan.
Tarbiyya ke.
Ana to wannan yana ɗaya daga cikin illarsa a kan ɗabi'un yaranmu na ciki. Saboda haka na huɗu, akwai kuma rushewar ƙwarin gwiwa. Ƙwarin gwiwar yaro yana rushewa, rayuwa tana fita daga ransa. Phobia da trauma tana tasiri a ɗabi'un yaro. Da yawa daga cikin yaran da aka ce suna committing suicide, Anty Lami, su yi ƙoƙarin kashe kansu ko kuma ki gansu they are too reserved, ba su da confidence, daga domestic violence ne. Rikicin cikin gida ne da ya rushe musu cikin gida, Anty Lami. Sai ya zama yaro bai da confidence. Mace tana iya yin faɗa daga lokaci na farkon aure da muka faɗa. Anty Lami, in tafiya ta yi tafiya ko Zaɓi biyu take shi, ko ta karɓi yanayin ta koma 'yar kallo, ko kuma ta fita daga gidan, ko ta zama rebel.
'Yar kallo.
To lokacin da uwa ta zama sakarya, aka tura ta bangon da aka mai da ita sakaryar da ta zama batta da confidence, ta yadda ba za ta iya ba, mafi yawa haka 'ya'yanta suke tasowa. Sai zama yaro ba zai iya voicing out ma damuwarsa ba.
Out ma matsala.
Sai zama a haka zai zauna ya rayuwarsa. To irin wa'innan yaran a mafi yawan lokaci, Anty Lami, in suka taso a cikin al'umma, they cannot contribute anything. Ba sa iya ba da gudunmawa, suna zama sakarkaru da tsoro na yin abubuwa a cikin rayuwa. Kin ga wato yana rushe balance ɗinsu, ko ya tura su su zama fitsararru, ko ya tura su zama dolaye. Sannan abu na biyar, mu sani wannan fa duka couple ne na cewar duk sanda giwaye biyu suke faɗa, ciyawa ce take shan wahala.
Wayyo, ciyawa ce take shan wahala.
Shi ya saka lokacin da gida ya rushe, yara tsanar kansu suke. Kan su fara ganin komai, wallahi da yawan yara in suna ƙanana kafin su yi taking side, Anty Lami, yawanci in iyayensu suna faɗa kuka suke. Kuka suke kafin daga ƙarshe su zo su ɗau ɓangare.
Ɓangare sosai.
To idan na biyar kenan, idan suka zo suka ɗau ɓangare, Anty Lami, suna rushe alaƙarsu da Allah.
To.
Saboda su iyaye guda biyu komai ɗabi'arsu, Allah ya miki albarka.
Dole a yi musu biyayya.
Biyayya a kansu a gun yaro wajibi ne.
Wajibi.
Wabil walidaini, ga mahaifanka guda biyu dole ka yi musu biyayya. Idan ya zama wajibi ka tozartar da shi na biyayyar 'ya'ya, na biyayyar iyaye, to abin da yake tabbas shine dole, Anty Lami, rayuwar mutum sai ta samu tawaya. Ba ma son mu ta maimaita kanmu da mun ba da misali da rayuwar Jurai. Mahaifiyarsa ta je a ɗakin bauta yana sallah irin tasu ta Bani Isra'il. Ta yi kiran shi, sai ya ce, "Ya Allah, mahaifiyata sallah." Bai amsa ba. Ta zo ta kuma kiran shi, "Mahaifiyata sallah." Aka kuma sa'a yana sallah. Na uku da ta zo sai ta ce Allah ya jarrabe shi. Ta yi mishi addu'a mara daɗi. Yana sallar, karuwa ta haifi ɗa, ta zo ta ce shi ya yi mata ciki.
Shi ya yi shi.
Aka zo aka rushe ɗakin bautar, aka kama shi ana cin mutuncinsa. Kin san ana son mutumin ƙwarai ya aikin banza.
Eh, ƙwarai.
Eh, ai da an gani ai ga su nan daman wai suna Allah.
Jira ake.
Haka duk inda aka wuce ana yi mar dariya. Sai da aka je fada, ya tuna laifin, ya ba mahaifiyarsa haƙuri, ya yi sallah, ya istighfari, ya nemi taimakon Allah. Sai Allah ya sa yaron ya yi magana, ya ce babana wani manomi ne, ba wannan mai bauta ba. Malamai suka ce darajarsa sai ta ɗaukaka, amma duk waɗanda suka gan shi a hanya ba lallai sun san an yi wannan.
An yi wannan.
A gunsa har yanzu mutumin banza ne saboda ƙarfin haƙƙin iyaye. Yaro ya kai ƙara ya ce wa ma'aiki baban shi yana sace mishi kaya, dukiya, in ya ajiye kuɗi sai ya sace.
To.
Sai ma'aiki ya ce anta wa malika li abika, kai da dukiyan na babanka ne.
Gaskiya da kai da duk nashin ne.
Saboda haka rushewar gidan aure tana saka yaro ya rasa ɗaya daga cikin biyayyar waɗannan ɓangarori masu muhimmanci. Ba kasafai gidan aure zai rushe kuma sannan yara su iya dauriyar yi wa iyayensu duka biyun biyayya ba. Saboda a mafi yawan lokaci, musamman ɓangaren uwa, Anty Lami, ku yi haƙuri mata, ita mace an gina ta akan wata irin bahaguwar ɗabi'a. Wacce ce bahaguwar ɗabi'a? Ita ce cewar yi kyautata wa mace a mafi yawan lokaci yana da alaƙa da munana wa wani. Idan kana so mace ta yadda ka kyautata mata, to wallahi sai ka munana wa wani. Ko ka ɓata wa mahaifiyarka sannan ta yadda ta isa. Ko ka ɓata wa matarka a kan mahaifiyarka sannan mahaifiyarka ta yadda ta isa.
Ba.
Ba kasafai na mace ake iya kyautata mata Lokacin da ta ga an kyautata wa watanta ba. Anty Lami, idan ka sayo kana da mace fiye da ɗaya, sai ka sai musu duk su biyun wani abu na jin daɗin rayuwa. Wallahi ba kasafai yake burge su ba. Ya fi burge ta idan ta ga ka fifita ta a kan ‘'yar uwarta.
Ce ita kaɗai aka yi wa.
To wannan ɗabi'a ce ta mace, sai ɗaiɗai.
Sai
To shi ya saka lokacin da gida ya samu matsala, uwa idan ta ga ɗa a mafi yawan lokaci yana da kyakkyawar alaƙa da uban, to wallahi wahala su shiri. Akwai ɗaiɗaiku waɗanda wallahi da kansu, Anty Lami, za su ce ya je ka je ka bi mahaifinka.
ba
Wallahi na samu uwa da ita muka zauna a gabana take cewa da ɗan, auren ma ya mutu, sai ta tafi da ɗan, ita ta ɗauki ɗawainiyarsa har zuwa wani lokaci. Sai wani dalili ya saka ta zo da ‘'yan uwan ɗan nata na wajen uba. Sai suka zo ana wani dalili. Sai ta kiransa ce, to ku zo ku zama shaida. Kai zo, wa'yannan ‘yan uwanka ne, ka kyautata alaƙarku. Ka ga ni ma wa'yannan da ka ganni a ciki ‘yan uwana ne.
‘Yan uwana ne.
Kuma wancan da ka gani duk abin da ya shiga tsakaninmu ba ruwanka,
Ba ruwanka, gaskiya ne.
ba naka ɗaya. Abin duk da ya shiga tsakaninmu ba naka ɗaya. Sanda muka haɗu muka yi aure ba kai, muka more rayuwa ba kai.
Ina ya sani. Sosai.
Saboda haka yanzu ma da muka samu matsala ba ruwanka. Wannan ce sai ta bi da ta zo gurin aikinmu shekaran jiya, ita ma waccan da ɗanta. Shi ma yana da matsala da uban, ta ce ta kawo shi a yi mishi faɗa. Ta ce wallahi baya bin babansa ko babansa mutumin kirki ne.
To fa.
Na ce to ke me yasa kuna gida ɗaya ba kya sa ya bi baban? Ta ce ai ba ma tare da baban. Na ce kika ce mutumin ki?
Ikon Allah.
Ta ce wallahi mutumin kirki ne.
Mutumin kirki.
Yana iya ƙoƙarin ya kula da su. Ita ta san sadaukarwar da uban ya yi.
Eh, yayi.
To saboda haka a wannan ne shi ya saka a mafi yawan lokaci, Anty Lami, iyaye mata in aka samu rushewar gidan aure ba sa ƙarfafa ‘ya'yansu a kan su bi mahaifansu.
Bi mahaifin nasu.
Wataran mahaifi musamman in yayi shekaru wallahi maslaharsa kawai yake kalla. In ka biya mar buƙata ka daɗe baka je ka kai babarku aljanna ba ma. Shi in dai ya ƙoshi ka samar mar abin da yake so. Shi yasa zai kiga ya zama mijinta ce a gun ‘ya'yan.
A gun 'ya'ya.
Wani ya saki matarsa shekara 20, da ‘ya'yan suka yi ƙarfi suka zo suka ce sai ya dawo da uwarsu. Yake gayan ya ce shi yasa daman ɗaki kaza mai ciki da rumfa da banɗaki bai taɓa amfani da shi ba. Ya san za a zo nan.
Za a zo wajen.
Ya ce kuma yanzu ina da zaɓi ne, ya ce dole in musu abin da suke so. Ya ce dole tunda su suke ɗawainiya da mu yanzu. Su je su dawo da ita duk abin da suka shirya.
Gaskiya. Kawai.
To namiji wataran yana da wannan. Amma daga cikin illar da rushewar gidan aure yake wa ‘ya'ya shine yana yi musu mahauta biyu mai raba hankalin ƙuda. Wannan fa idan sun girma kenan. Idan ba su girma ba kuma yana mai da su artificial marayu. Marayu ba na gaske ba, amma marayu masu uwa. Akwai wani Nigerian film da na gani, Disowned Child ko wani abu makamancin haka. Yaro ne da uwarsa da ubansa, amma ya zama wulaƙantacce, tagayyararre, almajiri, maraya saboda rushewar gidan aure. Ita uwa tana ganin alfarma take wa uban da ta riƙe ɗan. Uban yana ganin shi ɗa a gurinsa me shi zai iya rayuwarsa. Wannan ne mentalitin maza.
Maza.
Sai ya tsufa yake gane kuskurensa.
Ba sosai, sosai,
Shi yasa na gaya mata ni maza na fi tausayi. Wallahi Anty Lami ba sa da na sani sai lokacin da da na sanin ta zama ƙeya.
sosai. Ai ɗaiɗaiku ne na mata da abin da ya shafi mazan yake samun su yake samun mata.
Wallahi ɗaiɗaiku ne.
Ɗaiɗaiku ne. Ɗaiɗaiku ne.
Amma wallahi Anty Lami, mafi yawan lokaci in kika je kika ga mutumin da ya sharafi Ko ya tozarta iyalansa lokacin da yake kan ganiyar ƙarfi, wallahi in ya tsufa, Anty Lami, sai kin ma kuka ko da na zuci ne.
Abin tausayi.
Akwai wanda na sani, kai Anty Lami, yaran sun kai su 30. Ba komai yake so ba, su gaishe shi, su kula shi, yana jin muryarsu. Wataran yana magana da muna tattaunawa, yana hawaye, yana ina jin muryar wane. Kullum sai ya shigo garin nan, ta nan zai wuce. Ya ce wataran in aika a kiransa, zai ce yana zuwa sai ya ga dama. Ce kaga ba wani abu zai ban ba.
Kawai in gan shi ma in ji daɗi.
Ya gaishe shi kawai yake so. Yana ta alfahari yana da 'ya'ya. Amma sanda yake irin shekarun 'ya'yan ya tozarta su.
Ya tozarta su.
Su ma yanzu suna irin shekarunsa, suna bashi hazihi bida'atuna ruddat ilayya. Suna dawo masa da abin da ya bayar na kyauta mara daɗi, sun dawo masa da kayansa. Saboda haka mata mu daina wannan garajen. So yana ɗaya daga tasiri da rabuwar aure yake yi a gurin yara shine yana musu mahauta biyu mai raba hankalin ƙuda. Yana hana yaro ya gane wa ya kamata ya bi, ina ya kamata ya bi yanzu. Saboda wataran duk yadda ya kai na ƙoƙarin ya kyautata su biyun baya iyawa. Saboda daga cikin abin da wani ɓangaren zai buƙata shine sai an muzanta wa ɗaya ɓangaren. Na ƙarshe da za mu tsaya a kai shine yana mai da yara su zama 'ya'yan Allah wadai. Wallahi yawanci, Anty Lami, yaran da ka gani a irin wannan yanayin da muke tattaunawa mara daɗi ko Allah, mafi yawansu daga rusasshen gidan aure suke. Kuma shi yasa nake jin daɗi da wannan gidan rediyo mai albarka da ke Hajiya kuka yadda kuka ba da lokacin a ɗan faɗi wani abu akan rushewar gidan aure. Saboda wata ƙofa ce da idan masana suka shigo za su buɗo su fito da wasu abubuwan da za su amfani al'umma ninki babu gwaji akan abin da muka faɗa. Wani zai ce ai ga uwar da uban suna zaune tare, amma ga ɗan lalatacce kuma sun ɗau ɗawainiyarsa, sun yi ƙoƙari. Rusasshen gidan aure ne. Alhaji, me yasa ya zama rusasshe? Uwar ba rawar da ya kamata ta taka take takawa ba.
Take takawa ba.
Mai yiwuwa tana nan ta yi kokawa sai da ta mallaki mijin. Mijin maganarta take bi.
Yake ji. Sai abin da ta ce.
Ku biyo mu ku ji alamomin rushewar gidan auren. Kin wuce gaba, kuma Annabi ya ce lan yaflihul qauma, ba wata al'umma da za ta rabauta wallau amraha imra'a, wacce ta ko auka ma ƙala wacce ta wakiltar da al'amuranta na zartarwa a gun mace.
To.
Gudanarwa ne aikinki. Kuma duk wanda ya sani mai hankali, gudanarwa muhimmancinta kan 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 yake da na zartarwa. Nawa ne mutum zai zartar shugaba, masu gudanarwa su ƙi, a ce rijiya ta ba da ruwa, guga ya hana, kuma rijiyar ba yadda za ta yi.
Guga ya hana.
Amma sai kika yi overtaking, kika ƙwace zartarwa, ke ce za ki faɗa.
Ta zama rijiyar ta zama gugar.
To ya za ki ci da ki ci bado? To wannan ma rusasshen gidan aure ne. So da haka kada wai kawai don kun ga matar da mijin a zaune tare wai ai wannan gidan lafiyayye ne. A'a, aljununu fununu, hauka cutar ta rushewar kala-kala ce.
Lallai kam.
In mun zo za mu fito da su da yardar Allah. To mafi yawan wa'innan 'ya'yan na Allah ba ni, wallahi al'azima Anty Lami, daga rusasshen gidan aure suke. Amma a mafi yawan gidan aure, idan uwa ta riƙe matsayinta na mai gudanarwa, uba ya tsaya a matsayinsa na mai zartarwa, to lallai za a samu cikakken aiki mai kyau.
Ne mai zartarwa.
Wani daga cikin gwamnonin Arewa, Anty Lami, yake cewa da a cabinet ɗinka za ka samu masu son ka kuma waɗanda suke da kishin al'umma alal aƙalli 30%. Ya ce wallahi da ka zama gwamnan ban mamaki. Ya ce sai dai mafiya yawa abin duniya suka zo samu. Ba ruwansu da makomarka kai da kake gwamna. Su me za su samu ne? To shi ma haka namiji yake. Duk inda ka kai da ƙoƙari Da himma da tsari da son tarbiyya, wallahi in ba kai sa'a mace ta gari ba, kana ruwa. Kuma wallahi ba abin da za ka cimmawa na a zo a gani, wallahi illa nadiran. Sai dai mu ma jeje. Allah ya baka mafita kuma ya mayar ma ta wani gurin. Shi ya saka waɗannan muka rairayo su, kaɗan ne daga cikin tasirin rushewar gidan aure. Kuma in an biyo mu aka ji alamun da za ka gane auren ya rushe, za ka gane kai ma da kake ta kaɗa ƙafa akwai alamun, sai ka je kai gyara.
To Sosai.
Akwai alamun, sai ka je kai gyara. Ƙarƙarewanmu gaba ɗaya shine rushewar gidan aure tana rusuwa ne daga sababi daga mutum biyu manya, su ne uwa da uba. Su kuma uwa da uba model ne, ababen koyi ne a gurin ɗa. ‘Ya'ya ba su da abin koyi, ba su da makarantar farko sama da iyayensu.
Farko sai iyaye ba, ƙwarai.
To mu sani iyaye, lokacin da muka fara haihuwa, dole mu'amalar mu ta canja, canjawa ta gaba ɗaya. Yadda kake iya wa matarka faɗa, yadda kake iya hantararta, yadda kake iya wulaƙantar da ita kafin ku haihu, yanzu dole salon ya canja, ba don ita ba, domin yanzu kuna da masu koyon rayuwa. Kada ka bari ‘ya'yanka su gane in an samu matsala ana warware ta ne ta hanyar cin mutunci da zagi da wulaƙantarwa. It's a high time ka nuna musu cewar ƙwaƙwalwa tana iya warware matsalar da hayaniya ba ta warwarewa. Psychological approach is always better than violence. A matsayinki na uwa, wajibin da yake kanki shine ki nuna wa ‘ya'yanki cewar ana iya rayuwa a ƙarƙashin kowane irin shugaba, ba tare da an faɗa da shugaban ko an mar rashin kunya ba, kuma za a rayu, kuma za a iya cimma nasara. Ki gaya musu yadda matar Fir'auna ta rayu a ƙarƙashinsa har ta tserar da Annabi Musa, ta hana Fir'auna kashe shi. To ke ma an kawo ki don ki koya musu rayuwa irin wannan rayuwa. Idan iyaye ba ku yadda ba, tabbas za ku samar da rusasshen gidan aure wanda wallahi gobe ƙiyama Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ba zai yi kishi da mu ba, ba zai alfahari da mu da ya ce ku zo don in alfahari da yawanku ba. Saboda haka zaɓi guda biyu ne naki, ko ki sadaukar da haƙƙunanki, ki tarbiyyanci ‘ya'yanki, ko ki nemi haƙƙinki ki rushe ‘ya'yanki.
‘Ya'ya ba, wai.
Ki rushe gobanki da gobansu. Kai ma haka. Ko dole ka zama boss, a girmama ka, ka burge, kai fambami, kai waye gidanka ka zama zaki, in kana magana ba a musu, ko kuma ka sadaukar ka samar da wata al'umma da za ta dinga yi maka addu'a ko bayan ranka. Kuma wata al'umma da za ta zama muku ƙurrata ayun, sanyin idaniyar ku ku duka. Zaɓi ne kawai guda biyu. Amma mu sani, wallahi tallahi duk abin da muka yi na ɗabi'a sai tasiri a kan ‘ya'yanmu. Kuma ɗan nan namu ko me ya zama. Muna gani ga masu wa'azi nan, ga malamai nan, ga masu kuɗi nan, ga shugabanni nan, wanda mu da muka ɗansana hasken muna kallon zamantakewa har mu ɗan yi gwajiri-gwajiri, kwaɓe-kwaɓen nazari a kai, muna gane asar, alamu na gidan da kowa ya fito wallahi.
Sosai. Alamu ƙwarai ƙwarai Sosai, sosai.
Muna gane alamu na daga wane gida kowa ya fito. Duk ɗaukakan mutum, Anty Lami, wallahi kana gani in kai nazari za ka gane. Saboda haka gaskiyan zance shine rushewar gidan aure rushewa ce, matsala ce ba wacce ta shafi uwa da uba ba. Wallahi waɗanda suka fi shan wahalarta su ne ‘ya'ya.
‘Ya'ya.
Ba sa samun haƙƙunansu na gaba ɗaya. Idan uwa da matsala, uba ta hannun uwa yake iya sauke haƙƙin ‘ya'ya.
Wallahi ba zai iya saukewa ba. Idan uba da matsala, uwa tana iya ba wa 'ya'ya tarbiyya ne in ta samu nutsuwa. To 'ya'ya suna rasa haƙƙinsu na gaba ɗaya lokacin da gidan aure ya zama a rushe.
Gaba ɗaya.
Amma suna zama cikin aminci har su zama masu amfani da amintarwa lokacin da gidan aure ya zama ya inganta. So ku biyo mu a shiri na gaba, za mu ji tasirin rushewar gidan aure. Za mu ji tasirin rushewar gidan aure akan kuma al'umma. Ita wannan al'umma ita kanta, me tasirin rushewar gidan auren a gurinta? Tunda ita ma ya shafe ta. Ya shafe ta kuma yana tasiri. Za mu ji rushewar
To duk wanda ya fito daga gidansa ai cikin al'umma yake shiga.
sannan sai mu ji akan dangi ma.
Ƙwarai.
Daga nan kuma sai mu ‘yan abubuwa guda biyu za mu faɗa daga nan. Bayan mun faɗa akan dangi, sai mu faɗi kuma menene alamomin rushewar gidan auren. Sannan kuma ya ake gyara rusasshen gidan aure. Tunda yanzu muna cikin wani irin yanayi, Anty Lami. Ba mu iya gyara ba sai mu sanye. Na kai gyaran babur, wani yaro ya ce wai a je a siyo kaza, a canja, a siyo kaza. Mai gidansa ya biyo ta baya ya kwaɗa min mari. Ya ce saboda me? Ya ce wannan yaron daƙiƙi ne, kai baka iya gyara komai ba sai dai canjawa.
Canjawa.
In kai aure ma ka samu matsala da matar, canja za ka yi.
Sai ka kore ta, sai ka canzo da wata.
Kai baka iya gyara. Ya ce mu nan gurin gyara muke yi.
Gyara, gyara.
To gidan aure gidan aure idan ya rushe yana gyaruwa.
To sai a gyara wannan kalmar. Yana gyaruwa zai gyaru.
Kuma wallahi abin da zai burge ku masu sauraro, gyaruwarsa ba lallai fa sai kun ci gaba da zama a ma'aurata ba.
Ƙwarai.
A'a, za ku iya rabuwa da mutunci. Ku rabu a mutunce ya zama ‘ya'yanku ba su shiga masifa ba.
Sosai. A mutunce. Masifa, haka ne.
Ba wai gyaruwarsa yana nufin wai dole sai an zo an a'a, at-talaqu marratani fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan.
Dole a zauna.
Saki biyu ne, amma za a iya zama da mutunci ko a rabu da mutunci, tunda har da kyauta bayan saki a musulunci.
Ƙwarai. Ƙwarai, ƙwarai.
To lallai in aka biyo mu za a ji alamun da kuma yadda ake yi wa aure wanda ya rushe paracetamol injection ya ɗan warwaro, ko kuma a kwantar da shi, ko a yi masa ƙarin ruwa mai glucose ko mara glucose.
A ɗan yayyaɓe shi, a yaɓe ginin. Rushewar nan a ɗan tottoshe, a tottoshe idan zai gyaru.
Eh, gaya musu lamba ki sallama.
Eh, a 07035151376.
Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa.